Mun gani yadda shi mai girma gwamna a yanzu ya karɓe mu kuma ya ɗauke mu hannu biyu, kuma ya yi alkawali cewa idan ba mu muka zubar ba, to zai tafi da mu kuma zai taimake mu. To abin da nake roko a nan, wannan dawowa sabon kalubale ne. Za ka je ka ga kullum mutane mu, kullum mutum yana so mukami ko yana so ya samu wani abu kuma bai isa ya rike ba. Ya za ka ɗauko abin da ba za ka iya ba ka ce za ka yi? To tun da ba zai yi ba, ka saya a iya huruminka. To ina kiran mu, za mu zo mu tare da duk sauran shugabannin, za mu bi gwamnati a hanyar da ta dace. Muna da access ɗin gani mai girma gwamna a kowane lokaci, ko a hidiman zaɓen nan kun gani yadda muka ta tafiya da shi. Allah Ubangiji kuka taimake mu, Allah ya sa an dawo. To yanzu lokacin da za mu zauna ne a mora kuma a ma al'umman mu aiki. Ɗan kaɗan da muke yawo muna buga ku nan, muna buga ku nan fa, shanunmu ne suka kare, dukiyarmu ne suka kare. To kar ku yadda mu ta haɗa ku faɗa da gwamnati ko haɗa su da sauran al'umma. Kamar yadda kuka yi wannan karo, kun ga a lokaci guda na tara ku muka ce duk mu je mu yi zaɓen gwamnati, kuma aka zaɓa.
Kuma aka yi nasara.
Aka yi nasara. To mai girma gwamna ya san da wannan ba bai sani ba. The same thing ku mata, ita matan mai girma gwamna, ita ta yi alkawali wannan, ita ta yi alkawali gaban mu cewa a wannan karo matanmu, cewa a wannan gwamnati za a yi da matanmu. To tunda za a yi da matanmu, abin da muke bukata biyayya. Yadda kuke gani ana kashe mutane, ana cutar da mutane, ana masu wannan, muna yi ne, waɗansu daga cikinmu suna ce a'a, waɗanda suke cutar yan ta'adda ne. To yanzu gwamnati muna da bakin da zamu ce masa ga inda yan ta'adda, ga yadda za a ɗauko dabara. Yan banga idan za su je dama su sai da shanun Fulani, su kashe Fulani da sauransu, yanzu za mu gyara. To saboda haka ina maku godiya kwarai. A cikin kwanakin nan za mu zauna a shugabancinmu da sauransu, mu ga yadda al'umman Allah za su haɗa kai su mori rayuwar demokaradiyya. Wannan shekara 4 mu yanzu mun sacrifice, za mu yi aiki da gwamnati. Ko da shike dole ne, mun san gwamnati zai sa wa'ansu, gwamna zai sa wa'ansu a cikinmu, ya yi alkawali zai sa wa'ansu a cikin mutanenmu. Za mu nemi wanda ya cancanta. Duk wanda bai cancanta ba ya shirya ransa, kowa da irin abin da ya dace da shi. Account mai aikin jarida mai aikin jarida ne, mai aiki ajiye kuɗi mai aiki ajiye kuɗi ne, mai aikin sharan hanya mai aikin sharan hanya ne. Saboda haka karka je ka sa kanka a cikin abin da ba za ka iya ba. Za mu bari ba. Kar a ga cewa lokacin da za a zo a ce, amma za mu tabbata cewa za mu ma abin da ya shafa ma mutane alheri, abin da zai tabbata alheri. Ni Bafulatani ai kullum dama maganar sa ɗaya ne, kuma ba wai an jawo mu bane, a'a, dama can a cikin mu, kamar yadda na faɗa, mu muka fasa kanmu. Mai girma gwamna ya rasa ta ina zai kama. A lokaci da Allah ya taimake mun zo mun haɗa kanmu kuma mun kawo gwamnati. Ina alfahari mun kawo gwamnati, ko ina ina faɗa mun kawo gwamnati. Kuma mai girma gwamna ya san da haka, kuma ya yi alkawali cewa tun da mun haɗa kanmu, dama mu ne ya kamata mu samu kaso mafi yawa a cikin demokaradiyya. Kaga maganan jawowa ma bai taso ba, maganan ci ne Fulani sun haɗa kawai, za mu fito da tsare-tsare yadda za mu amfani gwamnati, za mu amfana, mu ma gwamnati biyayya wanda ciki hakki, mu mata abin da ya kamata, ita ma ta mana abin da ya kamata. Wannan ba wani maja a kai.